Ɗinnan ne da misalin ƙarfe 11:30 na dare Allah ya yi ma mahaifin Malam Sani Sa'adu, mai unguwan yankin Rimaye da ke nan Hayin Ɗanmani, rasuwa. Shi dai mahaifin ya rasu ne yana da shekaru 73 a duniya. Ya bar mata uku da yara 25, maza su 15, mata su 10. An dai jana'izar sa ne a ƙofar gidansa da ke nan cikin Hayin Ɗanmani. Ga yadda jana'izar tasa ta gudana bayan an sallace shi na kai shi gidansa na gaskiya.
Domin Manzo sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa yubu afu kullu ab ala ma mata alai. Kowanne mutum za a tashe sa ne akan abin da ya mutu a kansa. A ce ka mutu kana masallaci, ka mutu kana ɗalibin ilimi, a tashe ka cikin masallata, a tashe ka cikin ɗaliban ilimi, me ya fi maka wannan alkai? Goma abin da wanda ya karatu abin da zai samu da biran ₦10, wallahi sai ka shekara 10 kana ainihin diga baka tara abin da zai samu da wannan biran ba. Cewan a duniyance akan fifita wanda ya karatu da wanda bai karatu ba. Ko shara za a ɗauke ka a gidan gwamnati, sai a ce ina takarda, ka yi karatu ko baka yi ba. To aljanna ce muke tunanin za mu shige ta hakan nan ba tare da mun kusanci malaman addini ba? Allah su ba.
Bayan kammala jana'izar ne muka zanta da wasu daga cikin yaransa na cikinsa. Akwai Abubakar Sa'adu, sai kuma Nura Sa'adu, sai mai unguwa Malam Sani Sa'adu, inda suka nuna alhininsu tare da addu'ar Allah ya ji kanshi da rahama.
Ba ni da ya haifa ba, al'umman da tun kafin a haife mu suke tare da shi har kawowa yau suna faɗin alkhairinsa. Ban ji wani mai faɗin sharinsa ba, ballanta namu. Addu'a da zan mai shine Allah ya gafarta mishi, Allah ya yafe mishi kurakuran shi, Allah ya sanya ayyukansa da jajircewarsa na yi mu addini aiki ya sanya masa akan mizaninsa.
Sunana Abubakar Sa'ad. Ya dai muna mai fatan Allah ya bashi ikon ansa tambayoyi, Allah kuma ya yafe mai kurakuran shi. Insha Allah muna sa ran abin da ya dora mu a kai ba za mu sauka daga kai ba. Insha Allah za mu yi bakin ƙoƙarin mu.
Sunana mai anguwa Sani Sa'adu. Gaskiya ya samu shaida, ya samu kyakkyawan shaida, don mu ma mun taso ya ba mu tarbiyya ta ƙwarai, ya sa mu akan hanya ta gari. Ba abin da za mu ce, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mai kyawawan ayyukan shi, Allah ya riɓanya mai kuskuren shi, kuma Allah ya yafe mai, Allah ya gafarta mai kurakuran shi.
Duk da cewa matansa uku ne, amma mun samu zantawa da mutum biyu, inda ɗaya ta ce ba za ta iya cewa komai ba. Ga yadda zanta mu da su ta kasance.
Sunana Aisha Rabi'u, ni kuma ni ce uwar gidan wannan mai rasuwa. Ina roƙon Allah ya gafarta masa, Allah ya shirya masa da zuri'ar da ya bari baya. Halayensa na ƙwarai Allah kai mai cikin kabarinsa, kurakuransa kuma Allah ya yafe masa.
Ni ta biyu ce, muna zaune da shi lafiya, a Allah ya kawo lokacin da ya raba mu. Saboda haka muna mashi addu'a Allah ya gafarta mashi, Allah sa aljanna makoma. Mu tsakaninmu da mu da shi ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya gafarta mashi, abin da ya bari kuma Allah ya raya mashi zuri'an.
Wasu daga cikin al'umma, 'yan uwa da abokanan arziki tare da makota sun bayyana jana'izarsa da nuna kaduwa, cikin su ma har da dagacin Hayin Ɗanmani, sai kuma mai sarkin Baduku Usman Sadi.
To, cikin kyawawan ɗabi'unsa shine akwai kula da ibada. Jiya cikin hukuncin Ubangiji ya gabatar da sallar isha'i, ya yi tarawihi, ya shiga gida, an kai mai ruwa zai wanka. Kafin ɗan lokaci da yake ita mutuwa in ta tashi zuwa tana zuwa ne ba tare da ta ba da notice ba. Ya ce gagarin ku nan, muna roƙon Allah ya gafarta masa.
Na Zakar Aminu na gidan Rediyon Freedom. Kuma wannan bawan Allah dattijo Liman Sa'adu mahaifi ne a wajena, domin amini ne ga mahaifina tun suna gida. Liman Sa'adu muna mai addu'a Allah ya gafarta mai, kuma Allah ya albarkaci abin da ya bari baya. Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta ma dukkan wanda suka mutu tun daga zamanin Annabi Adam har ya zuwa wannan lokaci. Allah ya gafarta musu, Allah ya jikansu, Allah ya gafarta musu.
Sunana Muhammadu Sani Garba. Allah ya gafarta mishi, Allah sa ya
Sunana Muhammad Bello, garkuwan Dambo na Ingawa, kuma deputy chairman na ƙungiyar Katsina da Daura na jihar Kaduna. To, amana wurin shi da haɗa kan jama'a, alhamdulillahi mun yi ada. Kuma yau 'yan nuna ta nuna mun ga alama yadda muka taru da shi, muka ɗaukai muka kai shi gidan shi.
Alhamdulillah, Allah gafarta mishi.
Ni ne digacin wannan gari na Ɗanmani, Alhaji Abba Abdullahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan Liman Sa'adu, Allah ya mishi gafara, Allah ya rahamshe shi, Allah ya ba mu hakurin rabuwa da shi. Shi dai liman mutum ne sahihin mutum wanda yake in dai akan gaskiya ne baka ture shi. A buga a kada a raya, in dai akan gaskiya ne liman baka ture shi kuma bai ja da baya. Saboda haka muna lallai muna alshinin wannan rasuwa nashi. Muna fatan Allah ya amfana zuriyan da ya bari, Allah ya sa musu albarka, Allah ya haɗa kansu su zauna lafiya.
Na Usman Sani, Sarkin Badikko. Wato wannan rashi da aka yi mana na wannan bawan Allah wani rashi ne wanda yake ya taɓa kowa. In ka lura kaga irin al'ummar da ta haɗu a nan saboda girmamawa da mutunta shi da mutane ke yi. So mutum ne kamar yadda na sani wanda in yi imani da abu ya ka fahimta shi, to in ya tsaya a kan shi ba a ture shi a kan shi.
Muhammadu da to ina addu'a akan abun da ya na halin girma da jama'an Kaduna. Gaskiya ya yi sadaukar da kanshi akan yanayin rayuwar musulunci. Saboda hauri ya bada aka yi masallaci a bayan gidan shi.
Ana Alhaji Abdullahi Burku. Alhamdulillah, wannan bawan Allah ya yi kyakkyawan ƙarshe saboda mutum ne wanda yake tun farko da ya taso a rayuwarsa, to shi ba abin da ya sani sai gudanar da addini. To kuma addinin nan kowa yau ya ga amfanin addinin nan nasa.
To mu a nan muna fatan Allah ya ji kanshi da rahama, in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Allahumma amin summa amin. Ibrahim Abubakar Gasa, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye.